Bayan zargin 'yan bijilanti da aka yi na dukan ɗan madara da suka yi tare da ɗibansa suna watsawa a cikin mota, yanzu haka kwamandan bijilanti na jihar Kano, Alhaji Shehu Rabi'u, ya maganta akan wannan al'amari. Inda bayan fitar wannan faifan bidiyon da kuke gani wanda ya faru cikin wannan makon da muka yi bankwana da shi, da aka yi zargin yaran Baba Lili, kwamandan bijilanti na yankin unguwar Daɓai da ke a jihar Kano, sun yi wa ɗan madara duka bayan haɗuwarsa a wurin ɗaurin aure da aka gudanar a wannan makon da muka yi bankwana da shi a unguwar Ƙofar Ruwa. Hakan ta sanya muka tuntuɓi kwamandan bijilanti na jihar Kano kan wannan zargi da ake yi wa yaran na Baba Lili. Inda kwamandan Alhaji Shehu Rabi'u ya tabbatar mana da cewar kawo wannan lokaci da muka tuntuɓe shi kan batun, al'amarin bai ƙaraso gabansa ba kuma bai samu bayani akan wannan al'amari ba. Amma dai insha Allahu zai gudanar da bincike tare da tabbatar da menene gaskiyar al'amarin da kuma yanda al'amarin ya faru domin fitarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa.
Wannan batu da kake, ban samu wannan labarin ba, yanzu nake ji a wajenka. Amma za mu bincika mu ga ina aka tsaya kuma ya magana take.
Na'am. Kwamanda, kafin zuwa ga binciken, ban sani ba ko akwai wata dama da su jami'an ku suke da shi na in an samu mutum wanda ake zargi da laifi a iya ɗan kai masa mari a ɗan mammangare shi, ko kuma abin ba haka yake ba?
To ai ba zan iya ce maka komai akan abin da ban sani ba.
Na'am.
Sai mun bincika mun ga ina.
Ake sai ka ce kamar za a yi bincike tukunna, tun da ka tabbatar min da cewar lamarin gaskiya bai kai zuwa gaban ka ba a daidai wannan.
Abu na farko dai, yanzu muke samun labari a wurinka.
Na'am.
Kuma za mu bincika mu ga yaya abin yake, abin da yake akwai kuma cikin yardar Allah cikin lokaci ƙanƙani.
Na'am.
Za ka ji bayani kuma za mu ci gaba.
To.
Amma yanzu ban sani ba, ba mu da masaniya, amma kuma za mu bincika mu ga ya abin yake.
Babban kwamandan rundunar 'yan sintiri ta bijilanti kenan a jihar Kano, Alhaji Shehu Rabi'u, azantawar mu da shi kan batun dukan ɗan madara da aka yi zargin wasu daga cikin mambobin na ƙungiyar bijilanti sun yi. Inda kamar yadda kuka je tabbatar da cewar za a gudanar da bincike kan wannan al'amari. Lamarin da ya faru a ranar Lahadin da muka yi bankwana da ita, wanda ya faru a unguwar Ƙofar Ruwa a jihar Kano, wanda aka yi zargin waɗancan jami'ai da dukan ɗan madara ba tare da yin wani laifi ba kamar yadda aka bayyana. Bayan sun haɗu a wurin ɗaurin aure da madarar sukudayin a jikinsa. Sai dai ko mai doka ta ce akan mabambantan jami'ai akan dukan mai laifi idan an kama shi? Wannan batu ne na masana shari'a da su kaɗai ne za su iya ba da wannan amsar, sai kuma masu ruwa da tsaki a kowace iriyar hukuma ta ba da tsaro. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.